Wancan lokacin. Ƙofar dai da aka fara yi a wancan lokacin ita ce ƙofar Kansakali. Kowa zai ji an ce ƙofar Kansakali zai ɗauka Kansakali kamar na makami kenan. Eh, haka ne. A wancan lokacin zamanin Usman Gijimasu ɗan Warisi, wanda yake jikan Bagauda, wanda kuma shine sarki na uku a tsarin sarakunan jihar Kano. 1112. A yau ma bayan ba da labari da muka yi na sunayen ƙofofin da wanda aka rushe da wanda suke nan bayan sarakuna da aka yi, sabida haka mun ba da tarihin ƙofar Kansakali. Sabida haka yau kuma za mu ba da tarihin ginin ƙofar Waika. Ƙofar Waika. Assalamu alaikum. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin tashar nan tamu ta Action Hausa TV, mai kawo muku tarihin jihar Kano tun shekara ta 1112. Mun fara baku tarihin ƙofa ta farko wacce sarkin Kano Usman Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda na farko, inda ya fara gina ƙofar Kansakali. Daga bisani kuma aka ci gaba da ginin ƙofar Waika bayan an gama Kansakali. Yanzu za mu tashi ne a ƙofa ta uku, wato ƙofar Danƙwai, wacce da sunanta ƙofar Danƙwai, a yanzu kuma sunanta ƙofar Dawanau. Da dama da mutane ba su san sunanta na da ƙofar Danƙwai ba, bayan an canja shi wajen shekara 500 da 'yan kai. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Action. Ni zan ɗau ragamar ba da wannan tarihin. Ku biyo mu a wannan channel ɗin, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryen namu. Bayan da Gijimasu ɗan Warisi ya ƙofar Kansakali ta farko, sai ya zo sai ya ƙofar Waika. Ginin badala yana tafiya kuma ana yin ƙofofi. Sabida haka idan an gama ƙofar ne sai kuma ya sa gurin suna, inda aka ci gaba da gini. Katanga ta miƙa ta yi arewa, arewa, arewa maso gabas, inda aka ci gaba da tafiya ana gini ana waƙe-waƙe. Wannan ginin da ake yi wasu suna waƙa maza da mata, kuma aikin ma da ake yi wasu wanda suke tayawa ake yi maza da mata ne. Kada ku manta dai a can bayan mun faɗa cewar shela dai Usman Gijimasu ɗan Warisi ya sa aka yi, sabida Kano tana da faɗi na murabba'i 6,723. Sabida haka wannan ya sa Kano take da ɗimbin faɗi da tsaho, kuma tana da yawan mutane a karkara da kuma birni a wancan lokacin. Sabida haka ya sa aka yi shela. Wannan shelar da aka yi ya sa mutane suka amsa, suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu na birni da kuma na ƙauye, inda aka taru aka biyo Usman Gijimasu, inda ya zo ya fara shata inda za a gina ganuwa, inda aka rinka haƙa mai zurfi, sannan kuma a ibo ƙasar a zo a kwaɓa ta, a yi curi-curi na tubali. Wasu kuma abin da suka fi iya shine tsaida katangar. Saboda haka an yi katangar mai faɗi da gaske, wacce ba irin wacce zaka dinga gani a wasu gidajen da aka yi ba, wacce zaka ritsa ta da ƙyar haka, to ba irin ta ba. An yi ta ne wacce in mutum ya kwanta a miƙe, ita wannan badalar ta fi maganar wannan, tunda tsawon mutum dai kowa ya san irin yadda yake normal mutum sosai mai tsawo ya kwanta ta yi faɗin haka. Sannan shi kuma wannan ramin da aka yi aƙalla zai yi ƙafa kamar 100 tazararsa da jikin badala. Sannan kuma an yi shi da zurfi wanda idan abokan gaba suka zo, irin yadda ake zuwa da ana cin ƙauyuka da yaƙi, to ba za su iya tsallaka wannan ramin ba, balle su ce za su shiga cikin gari. Sannan ita kuma katangar ta badalar an yi ta ne tana da tsawo wanda doki da gudunsa da waye duk ba zai iya ƙoƙarin da zai ce zai haura ba. Aƙalla ita ma za ka iya cewa badalan nan Ta ninka mutum wanda yake cikakke, mutum wanda yake da tsawo da kauri, kamar dai ka ce so uku zuwa huɗu. Wannan shine yanayin yanda ake tafiya da kaurin badalar da kuma yanda ake yin ginin. Sannan kuma ana yin ginin ne da gaske da kuma ƙasa wacce aka tabbatar ƙasa ce, saboda a lokacin gidajen a Kano ba su da yawa wanda suke gidaje ginanne sosai na bulo ma. Sabida haka sun san ƙasar da za ta yi bulo sosai da gaske, sannan su sa makuba, su sa ciyawa, su taka, duk suna yin wannan abun ne da gasken gaske. Sabida haka aka ci gaba da gini. Usman Gijimasu yana tafiya yana shata inda ake fitar da badala, inda aka ɗau hanya aka yi gabas maso kudu, inda a nan ne aka zo aka tarar da wani ɗan rafi. Wannan rafin shine aka zo daidai kusa da rafin aka tsaya, inda a nan aiki ya ɗan tsaya. Sannan Usman Gijimasu ɗan Warisi ya shata inda za a fitar da sauran ƙofar gari. Aka ci gaba da gini, aka gina ƙofar gari, sannan aka kawo ƙofa ta ƙarfe aka saka. Daman ita Kano tun da ta yi suna wajen arzikin duwatsun da ake sarrafawa a mai da su ƙarfe. Sabida haka ta yi gate nata wanda yanzu ake ce mai gate, wannan ƙyauren ƙofar garin, wanda faɗin ƙyauren ma wani in ka duba na ƙofar gidansa ma ya fi wannan wacce aka yi wa Kano ganuwa a wancan lokacin. Gate ce sabida babu motoci haka aka yi, sai dai ka wuce da jaki. A wannan batun da muke ma babu maganar doki tukuna a garin Kano, sai dai da ke kasuwanci yana sa ana kawo abubuwa daban-daban, mutane na Masar da sauran gurare suna shishigowa, inda aka rinƙa cuɗanya, aka rinƙa samun dawakai, sannan sarakuna suka dinga ɗaukan wanka akan dawakan su. Bayan ya gama shata wannan ƙofar gari ne aka gama yin ta, aka saka ƙyaure mai ƙwari mai ƙarfi. Bayan an gama aka kirawo Usman Gijimasu, inda ya zo ya kalli ƙofa ya ga tabbas ta yi, inda ya ce ita wannan ƙofa yanzu daga yau na sa mata suna Ƙofar Danƙwai. Wannan shine sunan da Usman Gijimasu ɗan Warisi ya saka wa Ƙofar Dawanau a wancan lokacin. Amma da tafiya ta yi tafiya sai ya kasance an canja sunan daga Danƙwai ya koma Ƙofar Dawanau. Dalilin da ya sa aka sa wa Ƙofar Danƙwai Ƙofar Dawanau shine Kano Maƙeri, wanda Kano take amfani da sunansa a wancan lokacin ta ci sunanta na Kano, wanda yake ɗan asalin garin Gaya ne, yana zaune a gindin Dala. Sabida haka a wannan lokacin ‘ya'yansa guda uku ne. Na farko dai ɗan nasa shine Damina, wanda ya ci sunansa ake cewa Damina, amma sabida yana aiki irin na ƙera kansakalika ya sa ake ce masa Kansakali. Shi ya sa a wancan lokacin aka sa ƙofar Kansakali. Ita kuma Ƙofar Waika, inda shi kuma ɗansa na biyu ne, sai aka sa masa Waika. Shi kuma na uku ɗan shine Danƙwai, sai aka sa Ƙofar Dawanau Ƙofar Danƙwai. Amma bayan shekaru sun ja, wajen shekara ta 1520, aka sami wani babban bamaguje hamshaƙi wanda yana da guri tun daga nan Ƙofar Dawanau abin da ya ciki, aƙalla yana da eka ta kai, yana da waje na noma ya kai aƙalla mil 1000, kuma yana da barori da bayi aƙalla sun kai mutum 1000, kuma yana zaune ne a cikin wannan gonar tashi, kudu da yamma, gabas da arewa. A Kano dai ba a taɓa yin manomi kaman Dawanau ɗan Gunɗe ba. Shi wannan Dawanau ɗan Gunɗe shi ne wanda Ƙofar Danƙwai ta ci sunansa ta koma Ƙofar Dawanau. Lokacin sarkin Kano Muhammadu Kisaƙewa ɗan Abdullahi aka canja wa sunan Ƙofar Dawanau, sunanta ya koma na Ƙofar Dawanau maimakon Ƙofar Danƙwai, inda ya yi gida a Dawanau da gidan hutawa da gidan gona, inda ya ce daga yau a daina gaya wannan ƙofa sunan Ƙofar Danƙwai, a rinƙa kiranta da Ƙofar Dawanau.
A wancan lokacin shekara tana 1567, inda tun daga wancan lokacin ake gaya ƙofar Dawanau ƙofar Dawanau, ba a sake kiranta da ƙofar Dankwai ba. Wannan bayani duk yana zuwa muku ne daga tashar Action Hausa TV, wacce muke kawo muku tarihin jihar Kano, inda a wancan lokacin aka sha gwagwarmayar wajen ƙofar Dankwai. Ita dai ƙofar Dankwai ta ɗau lokaci, wacce ita ce ƙofa ta uku a wancan lokacin, sabida haka a yanzu ma haka ake kiranta. Ku danna mana subscribe a wannan tasha, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Sannan za mu dinga kawo muku wasu abubuwa wanda suke kusa da mutum a matsayinsa na Malam Bahaushe kuma bai san wannan abun ba. Irin yanzu yanda za a ga an ce benci, irin wanda mutane suke zama su jeru, ya sunansa da Hausa? Mutane da dama ba su san sunan wannan ba. Inda za ka ga inda ake yin foundation na gini a saka bulo, sunansa da Hausa ba a sani ba, sai dai an fi sani a ce masa foundation. Shi kuma foundation shine turanci ne, kamar irin yadda za ka ga likidiri, mutane ba su san ainihin sunansa likidiri ba, sai su ce bokiti. Inda za mu ringa kawo irin wayannan Hausa, za mu ringa fito da su, za mu kawo muku labarai irin na mutane wanda suke da jarumta a jihar Kano tun a wancan lokacin, da wanda suke da kuɗi, da wanda suke da harkoki a wancan lokacin, da kuma wanda suka zo daga wasu ƙasashen inda Kano ta zama Kano a yanzu. Sunana Nura Ado Haladu, wanda aka fi sani da Nura Action. Fatan alkhairi.
Baki bashi na ki bawo.
Ke? Au, to, ashe ana so. To, sai ki haɗa ki kwaɗan baka. Wallahi, kan ma in so mata ake ce wai baki ƙoshi ba, Allah ba zai yiwu ba. Na shiga ɗaki.
Kwarai kuwa oga, waɗannan 'yan sa idon ka ne, Allah ya ma arziki suna sa ma ido.
Wannan wani irin magana kake? Wannan mata ho ba ta da laifi, tana ƙoƙari kuma.
Ku sa'idina ne? Sa'idinawa? Ana ruwa kuna kirgawa? Kafin ya tsaya min aini na tsaya mas.
Baki da kunya ko? Ina jifa tana cewa za ta aike ki, kine mata rashin kunya. Maza ki karɓa aiken nan.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba yaya, ka san abin da ta mana kuwa?
Amma wallahi mutane akwai sa ido.
In zaki bani atamfa ki bani, in kuma ba za ki bani ba ki tashi ki ban wuri. Sai dai ka san min naka hankalin, tun daga mahaukaciya mai yawo a bola. Wannan ita din da kake cewa ita din mai ita din ba yar arziki bace ba, kuma wallahi mai hana ni da ki yarinyar nan a gidan wallahi sai dai Allah. Uwar abinci suka kawo mai munafukar banza munafukar wofi, ina ruwanki da mijina? Sadda ki fita daga ido na rufe, in ba haka ba wallahi sai na kakkarya ki a gida. Wallahi ba zan yarda ba.
Wahala ma yanzu ka fara shigarta.
Gidan Bahaushe sabon wasu series mai ɗauke da rikirkitacciyar cakwakiya duk domin nishaɗinku. Ku dai ku ziyarci Ingarma TV domin raƙashewa da zazzafan nishaɗi. Wai shin laifin wane ne? Laifin miji ne ko kuma laifin matar gida ne ko kuma laifin ƙannen miji ne? Ku dai ku ziyarci Tashar mu ta Ingarma TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Fim ne wanda yake ɗauke da al'adun Bahaushe.
Kai ɗan Lami!
Haba yaya, me ya kuma wani ɗan Lami? Ai ɗan Lami da ne, ina laifin ka ce Siraja.
Au, la ilaha. To, jiki shi kenan. Nuna mun ka je binni, ni ban je ba. Ka canza shigan mu, wato sunan ma ka canza. La ilaha illallah. Inna lillahi. Kai kai. Allah ji kan baba.
Magana ce ta gaskiya. Yanzu da ka faɗa ai gaskiya na faɗa. Mu je.
Ba za ka gidan ba.
Ka yi haƙuri. Faɗa ma da ranka. Allah ya yi haƙuri.